إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنواع، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan majalisi da muke ƙaddamar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, miladiya na 2023, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin kofan gidan mai unguwa Baba da ke Sabon Ƙaura, bayan ATBU, a nan cikin garin Bauchi. Muna suratu Al-Baqara, muna faɗan sifofi na munafukai. Za mu tashi akan sifansu na biyar, al-ifsadu fil ard. Ko nan ne? Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Na'am, ci gaba.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء؟ ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Na'am, wayannan ayoyi da malam ya ja gaba ɗayansu sun yi maganganu ne akan sifofin wayannan munafukai. Dama mun ce suna da sifofi guda 15. Yanzu za mu tashi akan sifa na biyar. Sifansu ta biyar shine al-ifsadu fil ard, ma'ana barna a doron ƙasa. Me dalili?
Dalili shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce: "Ala innahum humul mufsiduna walakin la yashkurun." Ku saurara ku ji, innahum humul mufsidun, lallai wayannan munafukai, humul mufsiduna, su ne tsantsan masu ɓarna, walakin la yash'urun, sai dai ba sa ji a jika cewa su ɗin nan masu ɓarna ne. Mana Allah ta'ala ya mayar musu da raddi da suke ganin kaman cewa annabawa su suke ɓarna. Allah ya ce: "Ala innahum humul mufsiduna", su ne maɓarnata. Ma'ana ɓarna shine ɗabi'ansu, shine sha'aninsu, kuma irin abin da suke kai na munafunci shine asalin ɓarna, kuma wauta ya faru ya ƙare ne a kansu, amma su ba su san haka ba saboda tsananin ɓata nasu da asarar da suka yi. Daga cikin irin ɓarna da suke yi, za ka ga mutum idan an hana shi yin ɓarna a doron ƙasa ta hanyar kafirci da saɓo da halakar da amfanin gona da dangi, sai ya bayyana cewa ko kuma azhara annahu min ahli salahi wal islam, sai ya nuna cewa shi yana daga cikin mutanen kirki, domin ya juya haƙiƙanin al'amari. Yana kallon irin abin da yake na ɓarna a matsayin cewa wannan abin shine daidai. Abin da ake kiransa ya zuwa gare shi na gyara, sai ya fassara shi a matsayin shine ɓarna. Wannan shine qalban lil haqa'iqi, wannan shine canza daidai ya zo ya zama ba daidai ba. Wa jam'an baina fi'lil batili wa i'tiqadil haqq, da kuma hada aikin barna da kuma ƙulla shi a matsayin shine aqida. Daga cikin misalin barna da suka yi akwai qatlul bura'a, su kashe waɗanda ba su ci ba ba su gani ba, su kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wa ihraqul mumtalakat, su ƙona kadarori na al'umma. Wa ta'addi alal munshi'atid daula, su yi ta'addanci akan cibiyoyi na ƙasa. Dukkan waɗanda za ka samu aikinsa akwai kashe mutane ba gaira ba dalili, kamar yadda 'yan BK suke yi, a kashe wanda bai ci ba bai sha ba, a ƙona dukiyoyi da kadarorin al'umma, a yi ta'addanci a cibiyoyi na daula. Cibiyoyi, in an ce cibiyoyi na daula, ana nufin cibiyoyi na ƙasa, da kuma wato ma'ana zalunci a wajen hukunci, zalunci a gaban mahukunta, da kuma bayyana abubuwan munkarat, abubuwan ƙi gaba ɗaya, a bayyana fasadi a doron ƙasa. Allah ta'ala ya hukunta cewa ya hana shan giya misali, ya hana masha'a, ya hana a bayyana tsiraici, ya hana alfasha da fasadi da iskanci. To amma sai ka samu su bukatansu su ne su bayyana irin wa'annan munanan ayyuka ɗin, a bayyana shan giya a matsayin ba komi ne ba, a bayyana nau'in fasadi da tsiraici da mu'amala da mata da dukkan nau'o'ika na alfasha a matsayin cewa shine wayewa, shine yanci. Wa'annan misal salu ne muke bayarwa na abin da munafukan nan suke yi. Sannan wa aklu amwalin nasi bil batili, su ci dukiyar mutane da barna. Wa tarwi'il aminina, su tsoratar da waɗanda suke zaune lafiya amintattu. Wa itlafu ma ala wajhil ard, su yi barna akan su lalata dukkan irin abin da ke doron ƙasa, min samarati, na 'ya'yan itaci, wa mata'in wa hububin wa thimarin wa ashjarin wa nabat, da itatuwa da tsirrai da ɗiyan bishi da duk wayannan abubuwa da tsuntsaye da dabbobi, kowanne dai a lalata shi. Wannan sifa ne na waɗanda ba su yadda da Allah yadda na gaskiya ba. Illa iyaka ya rage ga mai sauraro sai ya duba ya gani A irin al'umman da yake faruwa yake rayuwa a cikinsu, dukkan waɗanda suke wannan aiki to fa munafukai ne. Allah ya tsare mu. Sai sifa na shida, annahum sufaha. Allah ya ce su wa'annan sufaha'un, munafukai ne, kamar da Allah ya ce: wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Idan aka ce musu ku yi imani kama amana nas, kamar yadda mutane suka yi imani, qalu, sai su ce, anu'minu kama amana sufaha, yaya za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Suna nufin sahabbai su ne wawaye, alhali munafukai sifan girman kai da sifan nuna izza da ɗaukaka da wauta ta tabbata a gare su. Su ɗin nan sakamakon girman kansu suke siffata waɗanda suka shiga musulunci, tun kama daga Ahlul kitabi da Larabawan da suka shiga musulunci, suna siffata su a matsayin su ɗin wawaye. Mutane kamar Abdullahi bin Salam da makamantansa daga cikin manya-manyan Yahudawa waɗanda suka karɓi musulunci, kamar yadda suke siffata har ila yau raunanan musulmai da wauta saboda sun shiga musulunci, suna ganin kamar wawaye ne su yasa suka shiga musulunci. Mutum kamar Bilal ibn Abi Rabah, mutum kamar Suhaib, mutum kamar Ammar bin Yasir da sauransu. Kuma ɗabi'ansu ne a duk lokacin da aka ce musu, wayannan munafukai kenan, aka ce musu ku yi imani, imani na hakika, imani na gaskiya, imanin da abin da kuke faɗa a zuci zai daidai da abin da kuke faɗa a baki zai daidai da abin da yake kulla cikin zuciyanku, imanin da babu munafunci a ciki, babu yaudara a ciki, babu ƙarya a ciki, kamar yadda sauran mutane ma suka yi imani a bisa wannan tsarin. Sai su yi wata magana ba da ansa da cewa yaushe za a ce mu mu yi imani, ko a nu'minu kama amana sufa, yayi za a yi a ce mu za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Suna ganin muna waɗanda sun kai imani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su munafikai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ƙarshen lalacewa da ƙarshen taɓewa. Wannan shine sifan su na wato ma'ana shida. Sai sifan su ta bakwai, annahum juhala. Wayannan munafikai jahilai ne. Shi yasa Allah ya ce musu ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamu. Su ne wawaye, amma ba su san cewa su ne wawaye. Jahilcin su ya sa ba su san cewa su ne wawaye. Me yasa ya zama na ban san cewa su ne wawaye ba? Saboda kamkorin jahilcin da yake tattare da su. Ai wa min jahlihim annahum ikhtaru tariqan dalal. Saboda jahilcin su sun zaɓi hanyar bata, sun kau da kai, sun ƙi kallon hanyar gaskiya, sun ƙi kallon dalilai ingantattu wanda Allah ta'ala yake kwararo musu, duk sun ƙi kallon wannan. Don haka ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi don ya musu raddi, ya ce ala innahum humus, su ne wawaye na haƙiƙa, walakin la ya'lamu, amma sai dai kashi ba san haka ba. Shi wawa shine jahili kuma da'ifi, wanda abin da ya sani kaɗan ne, abin da zai amfane shi wanda ya sani kaɗan ne, ɗan abin da ya sani bai cika cokali ba, kuma yana ganin kamar ya san komi. Kaga wannan ƙarshen wauta ke. Ya zama na ɗan abin da ka sani bai taka kara ya karya ba, amma kuma kana ganin kamar ka fi kowa ma sani. Wannan shi ne ƙarshen wauta. Allah ta'ala ya sani. Shi yasa malam ya ce falsafihu huwa al-jahilu. In an ce wawa ana nufin al-jahilu dha'i, jahili mai rauni, qalilul ma'rifati bil manafi wal madar, wanda dan abin da ya sani na amfanarwa kaɗan ne, abin da ya sani wanda zai cutar kaɗan ne, yana har abubuwan bai cutarwa ma bai sani. Huwa la ya'lam masalih nafsi, Bai san abin da zai amfane shi ba, abin da zai amfane shi shi kansa da kansa bai san ma me zai amfane shi. Wa yas'a fi ma yadurru, yana ƙoƙari yana aiki cikin irin abin da zai cutar da kansa da kansa. Ha'ula'i qad qawwadu ala anfusihim a'zam al-masalih. Irin waɗannan mutane sun rasa ababai wanda zai inganta rayuwarsu da yawa, ya tsere musu. Wa khasiru ajallal maqalibi, sun yi asaran muhimman gwalagwalan abubuwan da kowa yana ƙoƙarin ya nema ya samu domin ya hina istabdalul imana bil kufr. Me yasa suka yi wannan asara? Saboda sun canji imani da Allah, sun canje shi da kafirci da munafici. Wa waqa'u fi awdiyatil hasarat, sai suka fada a cikin hasara da takaici da dana sani. Wa ba'u bil khusran wal, sai sun ka bayar da abin da suke da shi, suka sai asara, suka sai halaka. Wa hum la ya'lamun, lali ba su sani ba, ba su san munin abin da sun ka aikata ba, ba su san munin irin abin da sun ka wato ma'ana aikata ba, munin abin da suka jefa kansu a ciki. Kasamma Allahu man la yuhsinu tasarrufa fil amwali min an-nisa'i was-sibyan sufaha. Allah ta'ala ya ambaci wanda bai iya tasarrufi na dukiya ba tsakanin mata da yara a matsayin wawaye, yake cewa wala tutu sufaha a amwalahum. Me yasa aka kira su wawaye? Saboda ba su san yadda za su jawo amfani wa kansu, ga dukiyan a hannunsu amma ba su san yadda za su sarrafa shi. Sai Allah ya kira su wawaye. Kenan don haka duk wanda bai san hanyar da zai yi jawo kansa alheri ba ya zama wawa. Duk wanda bai san abin da zai cutar da shi ba ya zama wawa. Allah ya tsare mu. Wal munafiquna yuriduna bi hadha al wasfi al mu'minina wa ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam. Su munafikai suna nufin wannan wasfu, wannan siffatawa da aka yi da sun kai, suna nufin annabi ne da muminai. Fa wasafa Allahu al munafiqina bi annahum humul juhal. Anan kuma sai Allah ta'ala ya siffata munafikai cewa su ne jahilai fi i'tiqadihim wa ikhtiyarihim tariqat dalala, saboda abin da suka kudurta a zuciyarsu da kuma yadda suka zaɓi hanya na bata. Li'annahum a'radu anin nazari fi dalil, domin sun ƙi kallon dalili. Wa ba'u ukhrahum bi dunyahum wa hadha gayatu safi. Sun ƙi kallon dalili. Duk wanda ya ƙi kallon dalili to yana tattare da wauta. Ya ne ma'anan kallon dalili? Duk lokacin da aka ce kaza a addinance, ka nemi ka san dalilin da ya sa aka faɗa. Kai ba a sanin gaskiya da mutane, mutane ne ake sanin su da gaskiya. Ma'ana innal haqqa la yu'rafu bil rijal bal ar-rijalu yu'rafuna bil haqq. Shi gaskiya ba wai ana sanin shi ne ta hanyar mutum ba, a ce ga wani mutum duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ba haka ne ba. Gaskiya ne, mutum ne ake saninsa ta hanyar gaskiya. Wato wanda yake faɗan gaskiyar nan sai ka nemi ka ce waye wannan, sai a gaya maka wane ne. Amma ba wai wane ne za ka mishi fenti ka ce shi duk abin da ya faɗa gaskiya ne ba. Ai an gane hikiman zancen. Wannan ƙa'ida ce ta falsafa ta rayuwa. Alhaƙu la yu'raf bir rijal bar rijalu yu'rafuna bil haqq. Shi gaskiya ba a saninsa ta hanyar mutane, a ce wai wane ai mun san wane shi duk abin da ya faɗa gaskiya ne. A'a, mutum mai hankali yanzur ila dalil, shine fanzur ila ainil qawli la lil qa'ili. Ka dinga kallon magana in an yi, kar ka kalli mai magana in ya faɗa. Maganan zaka duba me hujjoji da ke cikin magana. Domin me? Domin a ƙa'ida ta rayuwa, asarimu yambu wannaru takhbu wal jawadu yakbu wa mal baqa'u wal quwwatu illa lillahi wahda.
As-sarimu yambu, zararren takwabi ga yawa jini na wuce, wata rana sai ya disa shi. Haka ne rayuwa yake. Wal jawadu yakbu, ingarman doki ɗan shigille, ɗan shilinge ko wata rana sai ya kasa. Haka ne rayuwa take. Wannan takbu, wuta duk inda ya kai da bala'insa, da za a zuba mishi ido wata rana shi da kansa sai ya mutu. To haka ne rayuwa. Don haka mutum duk inda ya kai, wata rana sai kaji ya faɗa abin da kuma ba hakan ba ne ba, saboda shi kasancewan shi mutum. Aballahu an yatimma kulla shay'in illa kitaba. Allah ya ki a ce komi ya zama perfect sai littafinsa kawai. Domin idan akwai wani mutum yanda zai zama 100% ko, to ashe ya samu wani sifa kenan daga cikin sifan Allah, domin Allah ne 100% right. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi abu, sai Allah ya aiko da aya ya ce an gafarta maka, amma ba haka ya kamata ka yi. Afallahu an kallima azinta lahu. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ballantana wani shine afal amine aballahu an yasiha kullu shay illa kitabuhu. Don haka su munafikai sun kasa kallon dalilan da ake kawo musu a gabansu, ake fayyace musu na ayoyi da hadisai, sai suna kallon iza da buwaya da tankama da ƙafafa. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai kuma sifansu na takwas, wato at-tazabzub wa suhuriya. Sifa na at-tazabzubu wa suhuriya shine raba kafa. Yanzu mutane suna raba kafa, musamman ma a harkar siyasa. Ko a harkar siyasa raba kafa ba daidai ba ne ba. Yes, kar ka yadda ka raba kafa, sifan munafukai ne raba kafa. Ka tsaya kawai yanka ɗaya. In an san ka, a san ka inda aka san ka. Waɗanda suka san ka su zama suna da cikakken amincewa tare da kai. Domin idan ka raba kafa a wannan karan, to waɗanda suka san ka raba kafan, idan ta sake kaɗawa, ko kana kam ɗinsu, ba za su yarda da kai ba. Za su ga kaman yadda kake mitin da su, to kana mitin da wasu ma haka, saboda wancan karan sun san kaya kaɗin. Amma idan aka shaide ka a matsayi, in ka tsaya ɗaya, ka tsaya kenan. Sai kai ka yi abinka da hikima, ma'ana kar ka ci mutuncin kowa, kar ka ci zarafin kowa, ka san cewa abin na ra'ayi ne, ka ba da dama ko wani ma ya yi nashi, ka yi ma ka yi naka. In ka yi nasara, fine. In baka yi nasara ba, dama baka wakanta wanda ya nasara ba. Da at-tazabzub a kome ba daidai ba ne. Yau at-tazabzub a kome ba daidai ba ne ba. Allah ta'ala ya rufa asiri. Sannan wasu huriya, daga cikin sifa na munafukai akwai cin fuska. Mutum kar ya zamo yana cin fuska. Me ma'anar cin fuska? Ka kalli mutum ka gaya masa maganan da bai cancanta ba, wannan cin fuska ne, haramun ne a addinin musulunci. Ka ci fuskan mutum, ka kalle shi ka mishi zagi, zagi mummunan zagi, ko ka aibata shi mummunan aibatawa, wannan shine cin fuska, ko ba haka ba? Allah ta'ala yake cewa wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. Ko an karanta wajen? Na'am. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ay innahum yata'amaruna 'ala al-muslimina fi adh-dhulam ma'a ru'asaihim min al-yahud. Ma'ana su wa'annan Yahuda, ai su wa'annan munafikai na Madina, mun faɗi yawansu ko muka ce 470, 470, maza 300, mata 170. To wa'annan munafikai suna yin mitin, ya ta'amaruna alal muslimin, suna haɗuwa su yi mitin akan musulmai, fi zulam, a cikin duhu, ma'a ru'asaihim, tare da shugabanninsu, jagororin munafukai ɗin daga cikin Yahudawa waɗanda suke zaune a cikin garin Madina. Min shayatinil insi, Wato mana da shaidanun cikin mutane kenan. Ala tamziki saffil islam, su yi mitin na yaya ne za a yi a murkushe musuluncin nan, magana ya ƙare. Da su ba za a yi sallah, amma da daddare za su je wajen mitin tare da Yahudawa, suna ba da shawarwarin yadda za a yi a murkushe musulunci. Wal qada'u alal islam, ya za a yi a gama da musulunci wa ahla, ya za a yi a gama da musulmai. A yau kenan idan ka ga wani wanda yake da dangantaka da musulunci amma yana faɗa yana bibiyan matakan ruguza musulunci, to ka san kakan shi kenan. Yawwa, ka san kakan shi. Kuma ba abin mamaki ba ne hakan ya samu, saboda ya samu a zamanin fiyayyen halitta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kama ƙara ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah ta'ala ya ce, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin. Haka nan ne tsarin mu yake, haka ne ja'alna li kulli nabiyyin. Karka damu ya kai annabi don an samu munafukai a cikin mutanenka, ka kwantar da hankalinka, haka ne tsarin yake. Mun sanya ma kowane annabi aduwan, abokan gaba na shayatinal insi wal jin, shaiɗanun mutane da kuma shaiɗanun aljanu. Yana da abokan gaba shaiɗanu a cikin mutane, yana da abokan gaba shaiɗanu a cikin aljanu. Kuma wa'annan abokan gaban nan, yuhi ba'aduhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura, suna yin wahayi wa junansu, wannan ya faɗa ma wannan, wannan ya faɗa ma wannan maganganu ta ƙarya da kuma ruɗi, ma'ana suna kasancewan suna ruɗan junansu. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da Ubangijinka ya ga dama da musu yi hakan ba, tsarin sa ne hakan. Na ga kai ka kwantar da hankalinka, al'amarin Allah sai shi, shi ya ga dama su yi haka ɗin. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da Ubangijinka ya ga dama da ba su yi hakan ba. Da haka fazarhum wa ma yaftaru. Haka ne ko? Ka rabu da su da abin da suke kirkira na ƙarya, ba za ka iya hana wannan ba. Fahum idza khalatul mu'minina, wa'annan munafukai lokacin da suka cagubu da muminai, azharu lahumul imana, sai su bayyana musu imani, wal hubbu, su nuna musu soyayya, bi alsinatihim, da baki kawai, da baki su gwada suna son su, liyasalu ala maqsudihim, domin su samu abin bukatansu. Fa idza raja'u ila mutaba'ihim, amma idan suka koma wajen, wato ma'ana waɗanda suke musu ɗa'a, suke musu biyayya, wa man hum ala shakilatihim, da waɗanda suke tsari iri ɗaya da su, qalu, sai su ce, nahnu ma'akum fi ma ta'taqidun, mu muna tare da ku cikin dukkan irin abin da kuke kudurtawa. Wa inna ma khada'ana haula, ku sani mu wayannan kawai yaudarar su muke yi, amma mu muna tare da ku. Wannan shine munafinci, wannan shine tsantsan kafirci da aka yi tare da manufan, wato ma'ana halaka ko kuma murƙushe addinin musulunci. Allah ta'ala ya ce, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah ta'ala ya tsare. A tunda aka fara asira, wato gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, to wannan gwagwarmaya ɗin ba za ta taɓa yankewa ba sai ran da aka tashi kiyama. Ana nan ana gwagwarmaya ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Su mutanen gaskiya kullum suna so su yi nasara, maƙaryata kuma suna so su ne su yi nasara.
Masu gaskiya suna samun ƙarfi da annabawa. Haka ya dinga faruwa har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, ya zama shine annabin ƙarshe, ba za a aiko da wani annabi ba bayan shi. Sai zama da littafinsa shine mu'jizansa, kuma littafin Allah ya alkawarin zai tsare littafin har abada, sannan zai tsare maganganunsa. Babban mu'ujizanmu wanda ya kamata kowa ya alfahari da shi shine iya tsare maganan annabi. Yanzu kai a gidanku, babanku kawai da ya rayu da ko ya rasu, ba ku da kundin maganganun shi, ko akwai? Babu, babu, ba ku da kundin maganganunsa. Sannan a tsakaninku da wani zai ce ai babaran nan ya ce kaza, sai an samu wani ya ce anya kuwa, wannan ya shakka, wannan ya ce a ƙari yayi, wannan ya kaza yayi kaza yayi kaza, ko a samu wannan ya manta magana. To amma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, maganganunsa sai Allah ta'ala ya tsare, ya ba su vanguard, ya ba su tsaro, duk aka rubuce shi. Waɗanda suka ƙirƙiri ƙarya suka ce ya faɗa, duk aka cire ƙaryan. Don Allah, in ba ikon Allah ba, wannan zai yiwu? Zai yiwu. Shi yasa su kansu, kamar yadda wani professor ne ko Dakta ne na manta, a University of Jos, Kirista ne, yake cewa babban abin da yake ba shi sha'awa da mamaki da musulunci shine doctrine ɗinsu na hadisi, yadda suka iya safeguarding ɗin maganganun manzansu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wannan babba abin mamaki ne. Babu wani addini, babu wani movement, ba wani civilization, ba wani ideology da ya taɓa yin haka, babu wani tsarin rayuwa da aka taɓa samun haka, a ce shugaba duk maganganun shi an kiyaye su, an rubuce su, wani da ya zo ya rubuto ya cusa, aka iya bibiya, aka gano, aka cire shi. A wannan ba ƙaramin baiwa ne mana ba. Sannan kuma yana daɗa gwada mana gaskiyan annabtan manzan Allah da gaskiyan Ƙur'ani da yake cewa, manzan Allah yake cewa wa laqad utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, an bani Qur'ani da wani abun kwatankwacin Qur'ani, shine bayanansa. Wa anzalna ilaykal kitaba wal hikmata, mun saukar maka da littafi.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da azzikir, shine Qur'ani, litubayyana ko ma nuzzila ilaihim, haka ne, litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, domin kai bayani wa mutane na abin da mun ka saukar musu. Sai aka ce wannan anzalna ilayka dhikr, zikir na farkon nan ana nufin hadisai ne, litubayyana linnasi, saboda kai amfani da hadisan shine bayanan da ke fita a bakinka, kai bayani wa mutane, ka musu bayanin mai ma nuzila ilayhi, abin da aka saukar musu shine Alqur'ani. Kaga ashe bayanansa ma wahayi. Allah sake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi, baya magana akan son zuciyarsa. Duk wani wanda ba shi ba yana faɗan ra'ayinsa ne, amma idan shi zai yi magana yana faɗan abin da Allah ta'ala saukar ne. Fine, malamai sun yi bayani cewa shi kansa rayuwa da shi kawai za ka ga ababen mamaki, domin a maganganunsa yana canjawa daga sifa kaza zuwa kaza, daga sifa kaza zuwa kaza. Akwai lokacin da zai yi magana a matsayinsa na mutum. Idan ya yi magana a matsayinsa na mutum, har ma sahabbai su ce, ya Rasulallah, wannan ra'ayinka ne ko wa'ayi ne?
Idan ya ce a ra'ayina ne, to wani zai ce a to ni ga nawa. Kaga za a tunda yanzu yana rigar mutum ne har a yi canjin ra'ayi da ra'ayi. Kaga akwai kuma lokacin da zai yi magana a matsayinsa na manzan Allah, na abin da yake faɗa saukarwa ake, sallallahu alaihi wasallam.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce dangane da shi, maimaita min ayan nan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم.
Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina Na'am.
رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ta'ala yana faɗan abin da ya mana nagata, ya ce huwallazi, Allah shine wannan wanda ba'atha fil ummiyina rasulan minhu, ya aiko cikin ummiyun, mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba, ya aiko da rasulan, manzo, minhum, wanda ya fito daga cikinsu, shi ma bai iya karatu da rubutu ba. Annabi ya zama bai iya karatu da rubutu ba, shi ma mu'jiza ne, mu'jiza ne. Da a ce annabi kafin ya zama annabi, kafin ya zama manzo, da profesa ne, kaga da ce ya shiga ne ya rubuta wannan abu, kaga ba burgewa ce, ba burgewa. Amma ya zo da littafi da ya fi ƙarfin kowa, kuma shi bai iya koda rubuta kalmomi ba. Kaga wanda zai baka tabbacin cewa littafin na ba daga gare shi. Allah ya ce shi ne wanda ba'asa fil ummiyina rasulan minhu, ya aika a cikin ummiyun da rasulan minhu, manzo daga cikinsu.
Yatlu alaihim.
Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah ɗin, wa yuzakkihim, ko?
Na'am.
Yana tsarkake su. Yatlu alaihim ayatihi Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana karantar da su alkitaba wato alqur'ani, wal hikmata wato hadisi.
wa yuzakkihim.
Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
In kanu min qabl.
Duk da cewa sun kasance su sahabban nan min qablu, kafin qur'ani ya zo, lafi dalalin mubin, suna cikin bata bayyanannen bata. Allah mun gode maka. Da haka fahum idza khalatul mu'minina azharu lahum al-imana wal hubbu bi alsinatihim. Sai alwasfu tasi'u, sifa na tara na wayannan munafukai, annahum dughatun, mutane ne dughat, masu yin ɗagawa, masu yin jiji da kai. Na haka ne duk wanda ka gan shi yana jiji da kai, yana ɗagawa, yana nuna shi wani ne, to yana da sifa irin na munafukai. Allah ta'ala ya ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allahu yastahzi'u bihim, Allah shine zai musu izgili, ma'ana zai ba su sakamakon wannan istihza, izgilanci da suke yi. Sannan wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, sannan zai dilmiyar da su a cikin ɗagawan su nan, su ci gaba da iyo a ciki, suna ɓata a ciki, babu ranar da za su fita su gane, saboda abin da suka jawo kansu ke. Ubangiji ta'ala ya ce yumahiluhum wa yaziduhum ibratan wa dalalan, mana zai musu imhal, mana zai zuba musu ido, ya musu sassauci, ya zuba musu ido, ya musu talala, wa yaziduhum hibratan wa dalalan, zai ƙara musu ƙwarewa da a cikin ɓata da taɓewa. Shine ma'anan Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, ay yataraddaduna wa yatakhabbatun, ya ba su cikin batan su, yataraddaduna wa yatakhabbatun, suna kan fagauniya a cikin bata. Wa huwa subhanahu sayujazihim wa yu'aqibuhum ala istihza'ihim, ma'ana Allah ta'ala zai saka musu, zai musu uquba da wannan istihza'i da wannan izgilanci da suke, ba da an yumhilahum, bayan ya musu talala, wa yatrukahum, ya ba su, fi dalalihim, a cikin batan su, huyara, suna cikin ɗemuwa, mutaraddidin, suna kai kawo, uqubatan lahum, don hakan ya zama musu uquba. Summa la yumahhiluhum bal yujazihim ala su'i sani'ihim yawm al-qiyamah, sannan zai sakanka musu sakamakon mummunan aikin nan nasu da suke yi a ranar tashin kiyama. Allah ya sake cewa ayasabuna annama namudduhum bihi min malin wa banin.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Nusari'u lahum fil khairat.
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ya ce ayasabuna, shin wayannan munafukan suna tsammanin ne, shin wayannan kafiran suna tsammanin ne, shin wayannan masu girman kan suna tsammanin ne, annama namudduhum bihi min malin wa banin, irin abin da muke ba su na dukiya da ƴaƴaye, mu ba su dukiya, mu ƙara musu dukiya, su zama sun mallaki dukiya, sun mallaki ƴaƴa. Gashi nan munafiki ne, bai san Allah ba, ba ruwan shi da Allah, yana gaba da addinin Allah, amma kuma yana murza duniya yadda ya ga dama. Sai Allah ya ce shin a zatansu wannan abin da muke musu, nusari'u lahum fil khairat, mu dinga taimaka musu a duk wani abin alheri da suka sa a gaba, za su kirkiro mota mu ba su fasaha, kirkiro jirgi mu ƙara musu fasaha, menene menene mu ƙara musu fasaha, sun sa sun yi takarar siyasa mu sa su ci zaɓe, sun yi kaza, sun yi kaza, duk wannan mu taimake su. Suna tsammanin muna yi ne don muna son su? A'a, Allah ya ce muna ba su kasan su ne su ci a duniya, muna ba su kasan su ne su ci a duniya. Allah ne ya yi ka, shi ne ya yi shi, sai ya ƙaddarta maka imani da aljanna, to shi fa sai a ɗan gutsura masa a duniya. Na ba na gane shi ne kaɗai. Allah ta'ala ya sake fada Ali Imrana ya ce wala yasabanna allazina kafaru annama numli lahum khairan li anfusihim.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
Na'am.
إنما نملي لهم ليزدادوا إثما.
Allah.
ولهم عذاب مهين.
Allah ya ce wala yasabanna allazina kafaru, waɗanda suka kafarta kada su taɓa tsammanin annama numli lahum khairun li anfusihim, irin abin da muke musu talalan nan, abin da muke ba su na dukiya, abin da muke yi na taimaka musu, abin da muke yi na zuba musu ido su yi duk abin da suka ga dama, mu ba su dukiya, mu ba su kuɗi, mu ba su ‘ya'ya, mu zuba musu ido, mu musu talala, kada su ɗauka haka ɗin khairun li anfusihim, wai alheri ne musu. Innama numli lahum, su sani muna musu talala ne liyazdadu isma, domin su ƙara laifi akan laifi, walahum azabun muhin, kuma tabbas suna da azaba ta wulaƙanci. Allah ya tsare.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Na haka kai kar ka taɓa tsammani.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Kai ya Muhammadu, la tasabanna Allah gafilan amma yaf'alul mujrimun.
عما عما يعمل الله، عما يعمل الظالمون.
Na'am. Wala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun.
غافلا عما يعمل
Kada ka taɓa tsammani Allah marabkani ne game da abin da azzalimai suke aikatawa. Duk abin da azzalimi zai yi, Allah ba wai bai sani ba.
Ya sani sarai, ta lala yake masa, ta lala mai kaman saki. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa min iqabillahi ta'ala lahum aidan, daga cikin iqab, azaban da Allah ta'ala zai musu har ila yau, annahu yu'tihim yawm al-qiyama ma'al mu'minina nuran zahiran yamshuna bihi ala sirati thumma yaqta'uhu anhum fayabqaw fi zulmati ba'da an-nuri mutahayyirin, wa hadha jazaa'un muwafiqun li sani'ihim fi dunya min izhar al-imani wa ibtal al-kufr.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Na'am.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce daga cikin irin abin da Allah zai musu na wannan talala ranar kiyama, zai sakanka musu da abin da suka aikata. In muka lura a duniya, ai sun bayyana wa mutane cewa sun yi imani, ko? Amma kuma ƙarya ne, a cikin zukatansu akwai kafirci. Ana cikin tafiya sai su soɓale su koma arnancinsu. Don haka idan an tashi kiyama, sai a kawo haske a kan siraɗi, hasken da kowa yana buƙata domin tafiya a kan siraɗi. Dukansu su ma sai su shiga cikin wannan hasken. Eh? A tashin farko muminai suna da haske, munafukai ma suna da haske. Ana cikin tafiya sai hasken munafukai sai ya bushe, sai ya zama babu, kuma suna kan siraɗi. Tashin hankali akwai wanda ya fi wannan? Babu tashin hankali da ya fi wannan. Me yasa Allah zai musu haka? Saboda su ma sun yi yaudara ne. Irin misalin abin da suka yi a duniya shine aka musu a kiyama. Tashin farko a duniya sun ce suna tare da muminai, ko? Ana cikin tafiya suka yanke. To don haka ne sai a zo a haɗa su da muminai a nuna haske, can sai a bishe hasken su. Wani irin haske ne? Haske ne wanda fuskanka zai dinga haske, kana ganin siraɗi. Kuna tafiya tare da mutum, amma kowa yana amfani da hasken shi. Idan naka hasken ya ɗauke, ba za ka iya amfanuwa da hasken wani ba, don ba za ka hasken shi. Eh? Allah ta'ala ya ba mu wannan labari a cikin suratul Hadid kamar yadda malam ya faɗa. Yace yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqat. Ranan kiyama, ranan da munafikai maza da munafikai mata za su faɗi lillazina amanu, za su gaya ma waɗanda suka yi imani, su ce unzuruna naktabis min nurikum, da Allah ku jira mu mu ɗan ɗosana daga hasken ku. Ana tafiya akan siraɗi, hasken su ya ɗauke, sai na gaya wa mumin, da Allah ku ɗan jira mu mu gani. Kamar kai ne kana tafiya a mashin, ga wani a gaba, ga wani a baya, sai na bayan nan hasken fitilar shi ya ɗauke, kaga zai so ya fa'idantu da hasken mene na gaba. Sai su ce unzuruna an naqtabisu min nurikum, ku jira mu mu ɗan ɗosana daga hasken ku. Qila irji'u wara'akum, sai a ce musu to ku koma baya, faltamisu Nura, ku je ku nemi hasken ku a inda yake. Wannan haske na muminan gaskiya ne. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa inda ma yanqati anhum Nura, a lokacin da wannan haske zai yanke, yastanjiduna bil mu'minina, sai su nemi agaji a wajen muminai, shine yunadawnahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. A wannan lokaci sai su yi kira da ƙarfi, yunadauna, su yi ta kira, ko yunadaunahum Yunadunahum, ma'ana sai su kira muminai suna cewa alam nakum ma'akum, ashe da ba muna tare da ku ba, muna sallah tare, muna mitin na masallaci tare, muna kaza kaza tare. Alali shi munafiki ne, yanzu ne zai tuna cewa da ana tare. Qalu, sai su ce bala, muminai sai su ba su ansa su ce eh, walakin nakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun jarabci kawunanku, kun jefa kanku da kanku a cikin bala'i. Wa tarabbastum wartabtum, kun zauna kuna shakka, kuna kokonto dangane da imani. Wa garratkumul amani, burace burace da san tara dukiya da san mulki da san iko ya ruɗe ku, kun ƙi bin Allah, kun ƙi bin manzon Allah, hatta ja amrullah, har zuwa lokacin da al'amarin Allah na mutuwa ya zo muku kuka mutu. Wa garrakum billahi al, mai ruɗi ya ruɗe ku dangane da al'amarin Allah. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ka ba mu imani na gaskiya. Allah ka raba mu da munafunci da munafukai. Wannan shine sifan su na tara. Za mu dakata a nan saboda lokaci ko saboda zuwan lokaci. Za mu ansa tambayoyi sai mu tashi. Dama awa ɗaya ne karatunmu, yanzu kuma saura minti 5 kaɗai. In muka zo ranar Juma'a za mu tashi a aya na 16, kuma sifa na 10 cif cif daga cikin sifan munafukai ɗin nan, a wurin za mu tashi. Na'am, ba tambaya?
Malam, yau ba a rubuta ba, sai dai idan akwai wanda zai yi na baki.
Ok, sai dai in na baki ko? Na'am.
Na bakin ba sai.
To, اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.